Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Yau muna so mu nuna muku wata hanya mafi sauƙi ne wanda mutum zai iya ƙara wa Satoshin shi gudu cikin sauƙi ba tare da ya sha wani wahala ba. Wanda akwai inda wajen adding na wallet address mutane da yawa ba su san ya za su yi ba. To, wannan adding na wallet address ɗin mai sauƙi ne. Akwai yanda za ka yi kuma ka yi transaction sharp sharp sharply zai zo ma ka samu wannan in ka ya ƙara gudu. Wanda za ka dinga yi duk bayan 24 hours ana ƙara ma 3K. To, idan kana so ka ga yanda za ka yi, ka biyo mu a wannan bidiyon. Da farko dai kan ga kamar haka, za ka shiga cikin MetaMask ɗinka ne kamar haka. Bari mu jira ya buɗe. Mutane sun zo suna tambayan mu ne akan ta ya za su yi su yi adding wallet address kuma har su yi transaction yayi successful da za a ba su 3K. To, amma idan ka biyo mu a wannan bidiyon, kai da kanka za ka ga yanda za ka yi cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Wani transaction ɗin ma ba wani transaction za ka yi, minti ɗaya wannan ka yi ka shiga. Bari dai kawai yanzu ka fara shiga cikin MetaMask ɗinka ka je ka yi, ka ɗauko wallet address na Core ɗinka. Yauwa, ga shi wannan ɗinmu ya buɗe kamar haka. MetaMask ɗinmu ya buɗe, a Tcore mu yana 6.4522323. Ga sUSDT mu na wannan yana zero. To, yanzu abin da za ka yi, za ka zo ka yi copy address, sai ka shiga wajen Core wannan na farkon. Bayan ka shiga, in ga duk transaction da na yi na ɗaukan wallet address, za ka zo ka taɓa wajen receipt kamar haka, wajen receipt ɗin nan. Za ka zo ka yi copy address. Ka tabbata dai kana da MetaMask. Bayan ka yi, ga wajen copy a nan, a nan ƙasan nan. Yauwa, sai ka zo ka yi copying wallet address ɗin. Kun ga ya rubuta mana ya yi copying wallet address, shi kenan. Zaka iya fitowa ka je baya. To, in ka fito da sai ka zo nan wajen layi ukun nan. Wajen saman nan, bayan ka zo, in ka shiga ga wajen browser nan, a browser gashi nan haka, sai ka taɓa wajen shi. Bayan ka taɓa, za ka iya shiga nan ka yi searching na testnet.btcs.network, swap.testnet.btcs.network. Za ka iya zuwa ka yi searching a wannan wajen. To, in ma ba haka ba, zan iya ajiye muku link na wannan wajen a description na wannan bidiyon. Zai fito ma da shi kamar haka. Ya ciro ma kamar haka, abin da za ka yi, kun ga ga balance namu na Core shine a fari, ga balance namu kuma a nan 6.45222. To, sai ka zo kuma ka taɓa nan wajen select token. Sai ka taɓa wajen select token. An ga ka shiga wajen select token, gashi nan ya kawo ma sUSDT mu zero balance nashi gashi nan. Zero balance nashi, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa da farko dai sai ka fita ka je ka yi pasting kafin ka yi swapping. Ka fita kawai ka yi minimize, ka je ka cikin Core ɗinka. Bayan ka shiga Core ɗinka, a wajen adding wallet address, an gan shi nan. A wajen adding wallet address nan wajen ƙasan nan za ka zo ka taɓa. Wajen nan za ka taɓa, sai ka danna ka yi pasting na wallet address. Ka danna ka riƙe, ka yi pasting na wallet address, sai ka taɓa confirm. An ga wallet address adding successful, sai ka danna close, sai ka fita. Kun ga yanzu ko da ace mun taɓa wajen receive nan wajen, ka taɓa, kun ga yana cewa na please send a transaction, ba zai yi ba kenan. Bari mu je, sai ka dawo cikin MetaMask ɗinka kamar haka.
Yauwa, bayan ka dawo, sai nan za ka zo ka sa amount na wannan da za ka yi swapping. Kun ga mu muna da 6.45222, amma muna so gaba ɗaya, sai mu taɓa max wannan. Kun ga ya buɗe ya ciro mana kuma ga abin da idan ya mayar zuwa dollar, ga abin da zan samu six point something nan. Kun ga ga abin da za mu samu idan mun yi swapping to dollar. Sai ka taɓa swap. Bayan ka taɓa, ka ƙara taɓa confirm swap. Yauwa, bayan ka yi, sai ka janyo zuwa ƙasa, gashi nan confirm, ka ƙara yin confirming. Bari yayi confirming ku ga. Yauwa, kun ga ya zo transaction submitted, waiting for, sai ka danna close. Ka ƙara taɓa wajen layi ukun nan, ka zo ka taɓa wajen wallet, ka dawo. Kun ga ya mana good, completed. Kun ga yanzu T coin mu 0.0097 wannan suka mana. Wannan SUSDT mu kuma gashi nan bai dropping ba ne har yanzu. Za ku gan shi a nan. Amma duk wannan mai sauƙi ne, ya riga ya yi transaction namu ya tafi. Sai ka yi minimize, ka dawo cikin wannan Core ɗinka. Bayan ka dawo cikin Core ɗin, ka zo ka taɓa wajen receive, bari ya kawo. Yauwa, bayan ka dawo cikin Core ɗinka, sai ka zo ka taɓa wajen receive hash. Gashi nan a nan, sai ka taɓa shi ka gani. Ana taɓawa, kun ga yanzu successful receive 3K hash. Shi kenan. Ka ga cross wannan naka yayi, gudun ka ya ƙaru. Shi kenan jama'a, duk wanda ya san bai yi rajista da wannan application ɗin ba, to ya gaggauta ya yi sauri ya je shi ya yi kafin nan da 12 December. 12 December za a rufe mining. Don haka kowa ya sauri ya je ya buɗe. Zan ajiye muku link na wannan application ɗin, ka je ka buɗe.